الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين، وعلى أهله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الذين شادوا الدين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan rana ta Asabat mai albarka, 10 daidai ga watan Ramadan, 1444 hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, daidai da ranar 1 ga watan 4, 2023 miladiyya ta haifuwar Annabi Isa alaihi salam. A ci gabanmu da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata, watan Ramadana mai albarka, a wannan babban masallacin Juma'a na Sanata Muhammad Hassan Dambu da ke unguwar Arkime a garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Jiya, idan ba a manta ba, muna cikin tafsirin wannan sura mai albarka, Suratu Shu'ara, surar da take magana akan mawaka. Mun kwana ƙarshen aya ta 87. Yau za mu tashi farkon aya ta 89. Sakamakon tafiyar lokaci kuma alaran mamaja baki yana hanya, to za mu ɗora kafin Allah ya iso wasa. Allah madaukakin ya ci gaba da ba mu labarin Annabi Ibrahim da addu'o'in da yi ta yi, don ya ce wa mutanensa, ba zan bauta wa abin da kuke bautawa ba, zan bauta wa Allahn da shi ya halicce ni kuma shi ne zai shirye da ni, wanda shi yake ciyar da ni, yake shayar da ni, duk sanda bani da lafiya shi yake bani sauƙi, sannan in lokacin mutuwa ta yayi shi zai ɗauki raina sannan ya raya ni a kiyama. Kuma ina sa ran Ubangiji na an ya ghafira li khati'ati yawmiddin, ya gafarta min kusakurai na a ranar sakamakon ran alkiyama. Don haka rabbi habli hukuman, ya Allah ina roƙonka bani hukunci, wato annabta shine ka bani ilimi, wa alhiqni bis salihin, Allah ka riskar da ni da salihan bayi. Sannan waje alli lisana sidqin fil akhirin, Allah ka sanya min harshe na gaskiya a cikin mutanen da za su zo daga baya. Yana nufin kar a rinka sukarsa sai dai a yabe shi, kuma hakan ne ya faru. Sannan waj'alni min warathati jannatin na'im, Allah ka sanya ina daga cikin waɗanda za su gaji aljanna mai ni'ima. Waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, Allah ka gafarta wa babana saboda ya kasance cikin batattun bayi. Wala tukhudhni, Allah kada ka kunyata ni yawma yub'athuna, ranan alkiyama da za a tashi mutane. Nan shine inda muka tsaya. Da haka Annabi Ibrahim ya ce wala tukhudhni, Allah kada ka kunyata ni yawma yub'athuna, ranar da za a tashi bayi. Sai Allah ya ce aiko wannan rana kaga yawma la yanfa'u malun, rana ce da dukiya ba ta amfani, wala banuna, haka 'ya'ya ba sa amfani. Allah ya faɗi wannan ne saboda raddi Ga maganan mushrikai da suke cewa nahanu akfaru amwalan wa aulada, ai mu ne muka fi yawan ƴaƴa, muka fi yawan dukiya. Don haka yadda kaga Allah ya ba mu dukiyan nan, to ko fansa ake muna da abin da za mu fanshi kanmu a can. ‘Ya'yan nan kuma yanda za su iya kare mu a duniya, to a can ma muna sa ran haka ne. Sai Allah ya ce ai a wannan rana, rana ce da la yanfa'u malun wala banu, da dukiya duk yawan dukiya ko ta kai yaya, wala banu da duk yawan 'ya'ya ko sun cika garin nan ba za su amfane ka ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai dai kawai wanda ya zo wa Allah bi qalbin salimin, da zuciya kubutacciya lafiyayya, kubutacciya mina shirki daga shirka, wan nifaqi da munafurci. Mutum da baya shirka shine baya hada Allah da wani gurin bauta, baya bauta ma wannan Allah ba Allah ba, wannan nan ko mala'ika, aljani, tauraro ko wata ko rana ko bishiya ko ruwa ko shehi ko wani abin daban, baya bauta wa kowa. To wannan ya kuɓuta daga shirka, ya kuɓuta daga munafunci. Shine baya amfani da harshensa gurin ƙulla wa musulmi ɗan uwansa wato sharri. Annabi ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadi. Musulmi na ƙwarai shine wanda ƴan uwansa musulmi suka kuɓuta daga sharrin harshensa, baya amfani da harshen dan ya samu wata dama gurin musu kulle-kulle, wa yadihi, kuma musulmi suka kuɓuta daga hannunsa ko kuma daga ƙarfinsa ko daga kuɗinsa, duk yadu na ɗaukan wannan ma'ana, ko daga mulkinsa ko daga sarautarsa, bai amfani da wannan saboda cutar da wasu ba. Wata rana an je yaƙi an dawo, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi rabon ganima. Sai wasu cikin sahabbai sabbin musulunta sai suka yi ƙorafi, haba haka kawai mu ba mu kaɗan kaɗan, ku duba suwa ne tare muka je, amma an gane. Sai wani ya ce wallahi la ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai na gaya wa manzon Allah cewa kayi ƙorafi ga abin da kace. Sai je samu manzon Allah ce ya rasulullah, rabiyar da kai wane ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Sai manzon Allah ya fito ya hau mimbari, bayan da ya gode wa Allah ya yabi Allah, sai ya ce la yuballighanni ahadun an ahadin shay'an, daga yau na sa doka kar wani ya ƙara kawo min maganar da wani yayi a kaina. An gane? Ka ji wane yayi magana a kaina ya muzanta ni, to kar ka kawo min, ai dama ni ban ji ba. Yanzu da ya zama ban ji ba, ai zan kalle shi a matsayin masoyina ko wani abu, kaga ba na kulle da shi a zuciya. Amma daga lokacin da kace min wane ya aibanta ka, ya ce kaza, ya ce kaza, wataƙila ko da na daure ban iya tunkararsa ba, kuma zan riƙa jinsa a zuciyata. Annabi ce ni kuma ba haka nake so ba, inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salimus sadari, ina san duk lokacin da zan fito cikin ku ya zama zuciyata zuciya ta salima, ta zama kalbin salim, wato ta kuɓuta babu kowa a cikin zuciyar. Wani bawan Allah cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce duk wanda yake so ya ga dan aljanna to ya saurara, yanzu dan aljanna zai zo. Sai wani sahabi ya zo. To da ya gama zamansa gurin manzon Allah ya tafi, wani sahabi sai ya bi shi da dare, ƙwanƙwasa masa ƙofa ya fito, ya ce wallahi yau wani na ga ya kamata in kawo maka ziyara ne mai kwana a gurinka.
Dawa wanda dai ya zo maka ziyara yana da hakki ka kula da shi na kwana 3. Mutumin ya kwana 1, ya kwana 2, ya kwana 3, shi abin da ya zo satar amsa ya zo. Wannan mutumi wani irin aiki yake yi ne da annabi ya ce mana in kana so ka ga dan aljanna to ka saurara yanzu zai zo, kuma sai gashi ya zo. To yana so ya ga kwana yake sallah ne, kullum sai ya sauke qur'ani ne, wuni yake azumi, yana son dai lalle ya ga irin ibadar da mutumin yake, shi ma ya koma ya ci gaba. Abin mamakin sai ga shi sallolin da yake ma ya fi na mutumin sallolin darensa. Mutumin kawai baccinsa yake yi. Nan da zai tafi mutumin yana raka shi ce, amma wane bai kamata in rufe ka ba gaskiya. Asalin abin da ya sa na zo maka ziyara, kaji kaji manzon Allah ne ya ce mana ɗan aljanna zai zo sai ga ka. Shi ne fa na biyo ka dan daga wani aiki kake nema na kwaikwaya. Amma ka yi haƙuri gaskiya, sai dai ban ma ga wasu ayyukan da kake yi din ba. Duk aikin da kake ni ina ganawa ma sun wuce wannan. To amma menene tsakaninka da Allah wanda ka san watakila a sanadiyarsa ne? Yace to gaskiya dai ni ba mutum ne ma mai yawan sallah sosai ba, ma'ana na fulfuli. Ni ban cika damuwa da azumi ba ma yawanci sai Ramadan. Sai dai abu ɗaya na sani, ban taɓa kwanciya ina ƙulla da wani arena ba ko sau ɗaya. Duk abin da kuka yi a wuni kafin ya je gurin kwanciyarsa ya watsar da wannan, gobe sabo za a fara. Bai taɓa kwana yana jin haushin wani ba. Sabon ya ce wallahi wannan ne, wannan ne, ba wani abu ban da wannan. A wannan kan na san kafi ne, to wannan ne ya jawo maka, kuma ni ma daga yau zan gyara. To haka ake buƙata. Don haka yau la yanfa'u malun wala banun, alkiyama da tarin dukiya, yawan yara ba za su yi amfani ba, illa man ata Allah bi kalbin salimin, sai dai wanda ya zo wa Allah da zuciyar da ta kuɓuta daga shirka kuma ta kuɓuta daga munafurci wa ƴan uwa musulmi. Sai Allah ya ce,
وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ran alkiyama wa uzlifatil jannatu, za a kusato da aljanna, ai qurribat, za a kusantar da ita lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Allah ya sa muna ciki. Fayarawnaha, za su ga aljanna ga ta nan iri da muzu, cul da cul, ga su ga aljanna malam. Sai dai kuma ba iya aljanna ce za a kusato da ita ba. Wa burrizatil jahimu, za a bayyanar da wutar jahannama, ita ma uzhirat, za a bayyanar da ita a fili, lil ghawina, ga batattu, al kafirina, kafirai. Yan aljanna a ce ga can hanya, yan wuta su ma ga hanya. Wakila lahum, tanan sai a ce wa yan wuta wato kafirai, aina ma kuntum ta'budun, ina abin da kuka kasance kuna bautawa a duniya. Mai bautan shedan yau a duniya an waye gari ba dan albarkacin Annabi Muhammadu ba, wannan al'umma ko kwana ɗaya bata cancanta ta ƙara yi ba. Kwana ɗaya, Allah Muhammadu, kwana ɗaya ba, ba mu cancanta mu ƙara kwana ɗaya ba in ba da Annabi Muhammadu ba. Mutanen Annabi Lutu fa liwaɗi kaɗai suka ƙirƙiro, namiji ya nemi namiji. A innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Iya liwaɗi kaɗai suka ƙirƙira, wanda a duniya ba a taɓa samun wanda ya liwaɗi ba sai su, ba a taɓa ganin namiji ya nemi namiji ba sai su suka buɗe. Allah ya fushi da su, ya halakar da su gaba ɗaya. Ja'alna aliha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mamdudin musawwamatan inda rabbik wama hiya min az-zalimin biba'id. Saboda sun kirkiro luwadi. Wannan al'umma kuma sai suka kirkiro madugu.
Su ma su suka kirkiro, ba a taɓa maɗigo ba sai wannan al'umma suka kirkire shi. Kaga maɗigo da liwaɗi ai laifin iri ɗaya ne, bambancin wancan maza da maza, wannan mata da mata. A wannan al'umman maɗigo ya kai matakin da masu karatu waɗanda suka karanta ƙur'ani da hadisi ma suna maɗigo. Na je na yi karatu a Jigawa, wata ta tsaya tana min tambaya baki da baki, ta ce malam ni na duba kakaf ƙur'ani ban ga inda Allah ya haramta maɗigo ba. Ta ce al'amarin da ya sa yanzu wata na 6 da fara maɗigo, kuma duk ƙur'ani ban ga inda Allah ya haramta maɗigo ba. Malam kai ka san gurin ne? To ina fara wannan, tana fara tambayar akwai wani ɗan Kano kawai sai ya zo ya kunna waya ya fara recording, yana ɗaukin me za a ce. Sai na ce mata malama kuskurenki mafi girma shine wani iliminki da bai kai rabin cokali ba sai kika ɗauka kin taɓo dandanin samaniya. A lokacin da ke kika bincika baki gani ba, ai Allah ya ce to fasalu ahlaz zikir, ke kuma sai kika takaita da iya iliminki ba gidan bai kowa ba. To ni yanzu a nan zan gaya miki ayar da Allah ya haramta ba digon, ba sai an je ko ina ba. Aya kuma malam nake tabbas aya. Mu koma suratul nisa'i. Allah ya ce wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Yace wannan ayar ma dugu ake nufi, domin Allah ya ce wallati, me ma'anar wallati? Waɗanda, amma mata ko? Mata ake magana. Ai ba wallazina aka ce ba, wallati jam'in wallati ne ai ko? Wacce in suna da yawa kuma waɗanda ya atina alfahishata suke aikata alfahasha, sai Allah ya fito da abin fili ya ce min nisa'ikum, cikin mata. Kaga maɗigo suke, dan mata ba sa liwaɗi ko? Maɗigo suke yi. Don haka Allah ya ce a kafa shaidu huɗu, in an samu shaidu huɗu a kulle su a ɗaki har sai sun mutu. Ta ce amma malam ya to ban taɓa ji wasu malamai sun faɗa ba. Na ce e ke ce baki taɓa ji ba saboda ba kya sauraron su. Yanzu tun da dai akan tawili kike, ba wai gaba gadi kawai ta fara ba, ta ɗan dogara da wani abu duk da cewa hujja ce rubabbiya. To yanzu kawai ita sai ta yi istighfari, babu komai, ba za a yi mata hukunci ba. Haka shari'ar Allah take. Yanzu ita tunda ba wai haka kawai ta fara ba, kamar ta ɗan dogara da wani abu ne, duk da ta yi kuskure, to ba hukuncin komai akan ta, shikenan ta je, amma kar ta ƙara. Dalili shine Allah madaukakin sarki ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Bayan Allah na ƙwarai su ne masu kiyaye farjinsu, li furujihim hafizun illa ala azwajihim, sai akan matansu ko sai akan mazansu. Dan kalmar azwaj tana nufin mata, tana nufin maza. Aw ma malakat aymanuhum, in dai ba matarsa ko mijinta ba, sai dai abin da daman su ya mallaka. To zamanin Sayyidina Umar, wata mata mijinta ya rasu kuma tana da bawa, sai ta kira bawan kawai yana biya mata buƙata a gida. Labari ya je masa Sayyidina Umar ya kamo ta, yace za a yi mata hukunci. Tace Umar to baka fahimci Qur'ani ba. Ni din ya ce ƙwarai ko baka fahimci Qur'ani ba. Ba Allah ne ya ce bayi na ƙwarai su ne wallazina hum li furujihim hafizuna, wa'anda suke kiyaye farjin su ba? Yace ƙwarai da gaske. Me ya gaban? Yace illa ala azwajihim. Tace marto me ma'anan azwaj? Me ma'anan azwajihim? In kace mazan su daidai ne, in kace matan su daidai ne.
Gaban wannan ku sai ce aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da daman su ya mallaka. Tace to wa hadha milku yamini, wa hadha mulku yamini, ni ma wannan dama ta mallake shi saboda bawa na ne. Umar ya ce eh to gaskiya kina da hujja, amma hujjar ki bata da ƙarfi. A wannan babin na aw ma malakat aymanuhum, damar a maza kadai aka bayar. To ke wannan ne kadai kuskuren ki da baki fahimta ba. Don haka ki je ki karki kara, amma ba za a miki hukunci ba, saboda ba da ka kawai ta yi ba, akan hujja take, illa iyaka hujjar ba mai ƙarfi ba. To shi wancan mutumin Kano mai rikodin kin ya ce to malam ka san me yasa ne rikodin? Nace ban sani ba. Yace ai wannan maɗigo yanzu ruwan dare ne a Kano. Da na ji ta yi wannan tambayar kawai sai na ji ya kamata in ɗauka, yanzu zan je in yaɗa wannan karatun a Kano, in ta yaɗawa, in ta yaɗawa, saboda akwai matan da nake so su ji. To ku akan iya maɗigo kaɗai ya kai a halakar da al'umman nan. Amma muna cin alfarmar manzon Allah har yanzu muna nan. Da sauran laifuka daban-daban waɗanda na baya ƙaramin irin wannan kai sai hallakarwa, amma mu Allah ya bar mu. Allah mun gode maka. Don haka Allah subhanahu wata'ala za a ce zai ce a gaya musu ina abin da kuke bautawa koma bayan Allah. Lalacewar ta kai wannan maɗigon ƙarami ne. Yanzu a wannan al'umma ta Annabi Muhammadu akwai 'yan addinin shedan, akwai satanism, 'yan addinin shedan kai tsaye su shedan suke bautawa, 'yan bautan shedan wallahi suna nan. To in za a hallakar da wasu saboda liwaɗi, don Allah yaya kuma wanda yake bautan shedan kai tsaye? Amma Allah ya bar mu saboda alfarman manzon Allah. Kai Allah mun gode maka. Don haka za a tadda za a riƙe kafirai a tsaye da su, a ce da su aina ma kuntum ta'budun, ina abin da kuka kasance kuna bautawa.
من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون.
Za a tambaye su cewa ina abin da kuke bautawa min dunillahi koma bayan Allah, ay gairahu wani Allah, min al-asnami na gumaka da shedan da wasu abubuwa. Kuma a wannan zamanin, wato mu da yake yan zamani ne kuma muna bincike irin na zamani, lalle akwai abin da za mu iya gani mu fahimta, ba lalle kowa ya gani ko ya fahimci haka ba. In dai ba Allah ne ya tsare mana imaninmu ba, abin da Yahudawa suke nufi da mu to mummunan abu ne. Da Allah bari muku da tambaya, kun san rufin ɗaki da ake yi jibrin, wannan rufi mai ɗan tsayi ana yi, ko kun san alama ce ta masu bautan shedan? Kun taɓa sanin haka? Wannan rufin ɗaki jibrin da za a ɗaga rufin ɗin sama sosai, wallahi alama ce ta masu bautan shedan, ta addinin masu bautan shedan. Amma mu alfarmar da muka samu, annabi ya ce mana innamal a'malu binniyati, kowane abu da niyya kawai ake hukuntawa. Kai manufarka a yin wannan jibrin shine rufin daki mai kyau, banda wannan baka da wata manufa. Ado kai shine kuma taimakon Allah. Amma su Yahudawa, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Ba ku taba lura ba, ɗan kunne wannan na mata sai a yi mashi mai alamar cross, alama ce ta freemasonry, freemasonry ake ce musu. Akwai wani kwalli da ake ta masa kajal, za a ga da hoton ido. To ba hoton idon shine matsala ba, Idon yana cikin wani abu triangle, yana cikin wani ɗan zane mai dungu uku, triangle. Shi kansa wannan triangle ɗin alama ce ta masu bautan shedan. Shi yasa wannan alamar ita ce a jikin tutar ƙasar Isra'ila, domin nan ne cibiyar Freemasonry na duniya. Su a gurinsu fa suna kallon technically sun mai da mu mun zama kafirai irinsu, amma ba su fahimci ma'anar innamal a'malu binniyati ba. Duk munafurcin da ka ɗaura mana, mu ba wannan manufaci a ranmu ba, Allah kuma ba zai hukunta mu da shi ba. Allah mun gode maka. Don haka Allah ya ce za a tambaye su cewa hal yansurunakum, shin suna iya taimakonku ne wa'annan gumaka? Hal yansurunakum bidaf'il azabi ankum, shin suna iya taimaka muku su ture azaba daga kanku? Aw yantasiruna, ko za su iya taimaka wa kansu da kansu su gumakan? An gane ku? Shin za su iya taimaka muku su hana a yi muku azaba, ko kuma za su iya hana kansu su kar a yi musu azaba? To wanda ba zai iya amfanan kansa ba shine zai amfane ka? Bahaushe cewa yayi in kura tana maganin zawo ta yi wa kanta, in gunki zai hana ka shiga azaba to gunkin ya fara hana kansa. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ce fa kubkibu, sai aka ɗebe su aka watsa su akan fuskansu, fiha cikin jahannama, hum da su gumakan, walghawuna da kuma batattun mabiyansu. Domin dama ai Allah ya ce wato ita wuta wa qudu hannasu wal hijara, haka ne ba? Makamashinta shine mutane da duwatsu, gumakan kuma yawanci na duwatsu ne, to su ne makamashin jahannama ɗin da kuma kafirai. Don haka fakubkibu, za a ɗebe su a kifa su a watsa su fiya cikin jahannama, hum da su gumakan, walghawuna da kuma ɓatattun mabiyansu, wa junudu iblis da sauran rundunar iblisa gaba ɗaya, atba'uhu mabiyansa, wa man ada'ahu da wanda ya masa biyayya, min aljinni wal insi cikin mutane da aljanu, ajma'ina baki ɗayansu. Yana daga cikin waɗanda za a jefa a wuta masu dagewa sai mun yi kuɗi ta kowane hanya. Za ka je gurin malami ya baka addu'an taskhirul jinni, yadda za ka yi aljani ya sauku. Za ka je gurin boka ya hana ka da aljanin kai tsaye. Aljani zai sanya ka ka yanka masa wani abu, ko kuma a salloli biyar ya ce to in ka zo la'asar kar ka duka yi da alwala, ko kuma ka yi da alwalan amma an kai fitsari ba za ka yi tsarki ba, sai ka zo ka yi alwalan a haka. Duk wannan abin malam yana nan a rubuce a cikin littattafai. Wani abokina yana cewa idan ya ga mutum yana faɗa da malami, ya ce dariya yake, sai ce ta wannan bai san malami ba ne ko menene? Saboda malami in ya bar Allah ya fi shedan, shedan ma bayansa yake bi, ba shi yake bin shedan ba, shedan ne yake bin bayansa, shi yana gaba. Duk wa'annan sihirin kaso 7 cikin 10 malamai ke ba da su, saboda a nemi kuɗi a samu duniya. Shi kuma malamin zaka taddafa cikin talauci yake, madadin yayi ya samo wa abun a kansa, shi sai ya nuna maka hanya. Allah ji kan malam Sule Zaki, da yake malam mutumi na ne kuma na zauna da shi sosai. Yace min malam, wai wannan kuɗin da Bature yayi mana wahayi aka yi masa, wahayi aka yi mara yayi kuɗi ne? Nace a'a.
Ya ce to malam, idan ina so a yau zan yi wannan kuɗin, abu ɗaya ne kaɗai zai hana ni. Idan gobe kiyama Allah ya ce min ta ina na samu kuɗin, bani da amsa, shine kaɗai zai hana ni. Amma zan yi kuɗin da wanda ya bugo wannan na Najeriya bai isa ya bambanta da nasa ba. Ka nemi littafin shi Musul Anwaru ka sha mamaki da Ibn al-Hajj, ko da yake da ma ban faɗi sunan littafin ba, amma dai kawai dai malamai sun yi bayani kike mu bar abin haka. To sai ran alkiyama Allah zai ce ya ma'asharal jinni qad istakfartum min al-insi, ya ku aljanu kun ɓadda mutane da yawa, don haka a shigar da su wuta. Ana cewa za a kai aljanu wuta, sai mutane waɗanda suka amfana da juna da aljanu sai su daga hannu su ce a'a Allah, rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, ba iya su kadai ba ne ba, da mu da su mun yi taimakekeniya ne, mun amfana da juna, sun amfane mu, mun amfane su, ba wai iya su kadai ba, har da su, ba zan ce har da mu ba, har da su, au har da ku, eh to qalan naru maswakum khalidina fiha. To da ku aljanin da ku mutanen da aljanin suka yi muku hidima, to wuta ce muku gaba ɗaya. Wani malami ya yi ruƙiya, sai ya tadda wani malami a yadin buni, shi ya turo aljanin, yana da aljaninsa. Ya je wani guri ya tadda wancan na yadin bunin ne ya turo, ya je wani guri ya tadda, sai ya hawa motar sai ya je yadin bunin. Ya ce ala gafarta malam, an yi kaza a guri kaza na samu hannunka ne, guri kaza na je na samu hannunka ne, guri kaza na je na samu hannunka ne, to karin samu na huɗu. Idan na samu na huɗu, to kai za a dawo ake warƙiya. In na samu na huɗu, to a kai za a dawo a yi wa ruƙiya. Don haka kiyaye, ba zan cutar da kai ba, shi yasa na zo na yi maka gargaɗi. Ya juya ya tafi. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce malaman ƙarshen zamani su ne minhum takharujul fitna wa ilaihim ta'udu. Fitina daga gurinsu take fitowa kuma gare su za ta koma. Allah ya kiyaye mu. Don haka ran alkiyama Allah zai ce fa kubkibu fiha wal gawuna wa junudu iblis ajma'un, da rundunar iblis. Me suke faɗa cikin ta ne?
قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون.
To qalu, sai su riƙa magana a junansu cikin alkiyama, cikin wuta, su algawu na batattun bayi din wa'anda suka biye wa shedan da aljanu. Wa hum fiha yahtasimuna, suna cikin wuta suna saɓani, suna musu, suna yin musu ma'a ma'budihim, tare da waɗanda suka bauta musu din. Kana musu da gunkinka, kana musu da aljaninka, kana musu da shehinka wanda ka bauta masa ka ɗauke shi koma bayan Allah. Tallahi su ce wallahi, tallahi nan rantsuwa ne. Huruful qasami, harufa na rantsuwa waɗanda aka yadda mu mutane mai rantsuwa da su, harufa uku ne. Ko ka ce wallahi, ko ka ce billahi, ko ka ce tallahi, iya ukun nan ne. Amma ukun amu ‘yan adam ne. Allah ka in ya ga dama da komai sai ya rantsuwansa. Sai ce wa ɗuri, ya rantse da dutse, ya kayya da shi. Wasu sama'i zatul buruji, ya rantse da sama. Allah ce la'amurka, na rantse da rayuwarka ya Muhammad. Kai kuma ka rantse da rayuwar wani ɗan uwanka sai ya ce ka yi shirka. To mu iya guda ukun nan ne za mu rantsuwa. Kai cewa wallahi rantsuwa, tallahi rantsuwa, billahi rantsuwa. To don haka a cikin wuta ce tallahi mun rantse da Allah, mun rantse da Allah, in kunna lafi dalalin mubin, lalle mun kasance cikin bata bayyananniya. In ɗin nan mukhaffafatun ce min thaqila, wato asalinta ba in ba ne, inna ce asalinta. Inna tana da ƙarfi, Sai aka yi takhfifin ta, aka ce in wasmuha mahzufun, ismu inna din kuma an shafe shi. Innahu, yanda lamarin yake, hudin shine ismu inna, yanda lamarin yake, kunna lafi dalalin mubin, wallahi mun kasance cikin bata bayyananniya. Iz, a lokacin da nusawwikum, muke daidaita ku, bi rabbil alamin, ga ubangijin talikai, muka ce da ku da Allah duk ɗaya ne. Ashe bata muke a wancan lokacin ba sani ba, ke yanzu ne muka gane. To wancan ganewa ai babu amfani. Ganewa a nan duniya in ka gane shi ne zai maka amfani, amma a can ka gane ma har yanzu baka gane ba. Wa ma adallana, ba waɗanda suka ɓadda mu daga kan shari'a an huda illa almujrimuna, sai ku masu laifi shaydanu. An gane ku, shaydanu ne kawai. Auko kuma wato awwaluna allazina igata daina bihim, na farko farkon mu waɗanda su suka fara yin wannan batan, muka zo muka bi bayan su, wallahi su suka ɓadda mu. To koma dai wa ya ɓadda kai, ba ka riga ka ɓatan ba, ba maganan wanda ya ɓadda kai babu amfani. Don haka wuta kawai direct. Sai suka ce, ka karanta.
فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Wa inna rabbaka
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, to yanzu suka ce ga yanzu mun riga mun bata, an jefo mu cikin wuta, fama lana min shafi'in, gashi ba mu da wani mai ceto, ba mu da masu yin ceto. Wasu suna kafa hujja da irin wannan su ce ran alkiyama ba a yin ceto. Wanda duk ya ce ran alkiyama ba a yin ceto ya yi kuskure. An gane ku? Kamar cewa da Allah ce manzal zai yashfa'u indahu illa bi izni, waye zai iya yin ceto a gurin Allah in ba da izinin Allah ba? Time. Haka baya nufin cewa ba a ceto, ana ceto, ana yin ceto. Don Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada, ba a yin ceto sai ga wanda Allah ya yarda da shi. Don haka kenan idan Allah ya yarda da kai za a cece ka. Daga faɗin cewa famalana min shafi'in, ba ma da masu ceto, yana nufin kalmu'mini ne, kamar masu imani. Su masu imani suna da masu taimako, masu ceto, minal mala'ikati, cikin mala'iku. Mala'iku ma Allah zai ba su dama su yi ceto. Wannabiyina, haka na annabawa su ma suna yin ceto, nasu ceton ma ya fi girma. Wal mu'minina, sannan mu'minai. Ceto mafi girma shine ceton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi. Imamu Muslim ya rawaici hadisi, manzon Allah ya ce ran alkiyama Allah zai yi wani fushin da bai taba yin irinsa ba, kuma ba zai taba irinsa ba. Mutane bakacin an yi nufi kabisuri fa idahum qiyamun yanzurun, kowa yana tsaye turko turko. Fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, shekara kusan 50,000 za a yi. Allah kuma ya yi fushi, bai magana da kowa ba. Ga gumi ya cimma mutane, wani gumi iya wayan kafa, wani iya kwabri, wani gwiwa, wani kunkumi, wani koya kamar yayin linkaya cin guminsa. Ga an kusa to da rana malam. A zo gurin Annabi Adam, ya Adam, kai ne uban mutane gaba ɗaya, kana kallon halin da muka shiga, mu ƴaƴanka ne, roƙon mana Allah mana ayi hukunci, dan aljanna ya tafi aljannan, dan wuta ya tafi ko ya huta. Dan wutan ne zai huta? Annabi Adam ya ce wannan ba hurumi na ba ne, ba zan iya wannan ba. Ba ku sani ba Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin aw fadallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Shaytan ya sa maka ci, ku je gurin wani ba ni ba. Amma ga shawara, ga can Nuhu can, dan Allah ya ce innahu kana abdan shakura. Ana zuwa gurin Annabi Nuhu ya ce ba ku ji ba ni kuna yi addu'a cewa rabbi la tazar min al-ardi min al-kafirin da yaran na yi addu'a aka halakar da kowa, to ni ma ba zan iya ba. Ga shawara, ga can Ibrahim.
Allah ya ce wata khazallahu Ibrahim khalila. Ibrahim babban mutum ne, ina ga zai iya. Ana zuwa gurin Annabi Ibrahim ya ce babu bata lokaci, ni ma akwai na kusa kuran, don haka gatan Isa, afon gatan Musa. Musa da Allah ya ce wa kallama Allah Musa ta kalima, duk cikin mu ba wanda Allah ya magana da shi sai Musa, ai mai daraja ne. Musa ya ce ba ku ji ba ne an ce fa wakazahu Musa faqaba alaihi, rankushi ne wa wani Baƙibɗe kawai ya mutu, ni da na kashe mutum. Ga shawara, izhabu ila Isa, ku je gurin Isa. Ana zuwa gurin Annabi Isa, shi bai ma tsaya kawo uzuri bai ce kai biye biyen nan naku ba zai kai ku ba, direct izhabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bibiye bibiyen ba zai kai ku ba, ku tafi zuwa ga Muhammadu. Kowa na faɗan uzuri. Shehu Ibrahim ya ce bi qawlihi ana laha yawma atizarir rusuli. Ana zuwa Annabi ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Dama ai babban goro sai magogin ƙarfe, gadan ali sai fanna ramin kura sai 'ya'yanta, wannan sai mu. Annabi kowa fa ya kasa, ya ji ya duka. Allah ya ce irfa ra'saka ya Muhammad, daga kanka ya Muhammad, yau ai ba a bauta, bauta ta gare a duniya, kawai roki me kake so? Ya ce ya Allah al'ummata. Duk duniya ne fa aka kai masa shakawa, amma madadin ya ce ya Allah mutanen duniya, sai ce ya rabbi ummati. Mana ba ta sauran jama'a da yake ba fa, a'a mutanensa, ya Allah mutane na, albarkacinmu ne ma za a yi hukuncin kiyama. To shine ceto mafi girma. Don haka fa malana min shafi'in, ba ma da mai ceto, ba yana nufin wai ba a ceto ba, ana yi. Wala sadiqin hamim, sannan ba ma da aboki hamimin, wato da hamimi. Hamimi shine makura a abota. In an ce mutum ya zama hamimi, wato ya kure kenan, duk abin da ya same ka ya same shi, farin ciki ko bakin ciki kullum kuna tare, shine hamimi. Ba aboki sako-sako din, babu hamimi, ba kowa. Suka ce kai lamari ya ɓaci, amma dai yanzu mun gane, falau anna lana karratan, inda za a ba mu dama mu koma duniya kan, inda muna da raja'atan ila duniya, a mai shi mu duniya, fa nakuna minal mu'minin, mu ma sai mu zama masu imani kawai. Allah sai inna fi zalikal mazkuru, wannan abin da aka ambata min qissati Ibrahim wa qaumi, na labarin Annabi Ibrahim da mutanansa, Allah ya ce la aya, akwai aya ga mai hankali. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma yawan mutane ba masu imani ba ne. Ku duba, Allah ya gaya mana baban Annabi Ibrahim, baban Annabi Ibrahim, Ibrahim ta shi ya fara wazi, kuma ya ce masa ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika. Baba, Allah ya bani ilimi irin ilimin da bai baka ba, dan haka fattabi'ini, baba ka bi ni, a hadika siraɗin sauya. Baba fa duk duniya kuma daga Allah sai manzon Allah sai baba. To yau wanda shi kuma ba baban ba ne, sai ka fara wa'azi ya ce wannan nikan ba dan wada ba ne, kuma ga can baba ma an masa a nan nan fa baban sai ya taba sata akuya. To shi yasa shi akuyan kuma ko shi yasa shi akuyan Allah ba ya yafewa? Kuma ba gane ba, shirka ce kadai Allah shi ba zai yafe ba. Tunda ba shirka bace, kai shirkan ma in ba mutuwa kai akai ba Allah zai yafe. Sai ka mutu akan shirka ne Allah ba zai yafe ba. Don haka Allah ya ce inna fi zalika al-aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Lalle Ubangijinka shine al-azizu mabuwayi, ar-rahimu shine mai jin kai mai tausayi. Mun samu minti nawa ne yanzu? Don ban fara shi daidai ba. A'a, da kwata aka fara, to kaga muna da kaman kwata din kenan. In muka samu gibi muna cike gibin sakamakon dan tangardan janareto da kuma rashin karasowan malam mai jan baki akan lokaci, shi aka samu tangardan minti 15 kenan. Yanzu mun yi minti 45 ne. An gane magana? Ba wai tara nake nufi ba, mun yi gibin minti 15. Amma za mu tsayar da karatun a nan saboda gabaci mai kyau.
Mun zo ƙarshen labarin Annabi Ibrahim, za mu shiga labarin Annabi Nuhu. Za mu tsaya a nan sakamakon wasu 'yan bayanai kaɗan da nake so na isar. To Allah saka da alkhairi malam mai jan baki. Allah fahimtar da mu abin da muka ji kuma ya ba mu ikon yin aiki da shi. Abu na farko da nake so mu fahimta shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga dukkan talikai. In an ce talikai kuma, duk wanda ba Allah ba to yana cikin talikai ne. Annabi manzo ne da kowa da kowa. Imam al-Bukhari ya rawaci hadisi, wasu mata suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce, ya Rasulullah, muna da tambaya. Annabi ya ce, to bismillah. Wai shin kai annabin maza ne kadai? Kun ji tambayar? Kai kam annabin maza ne kadai banda mata? Annabi ya ce, ni annabin kowa da kowa ne. To me yasa mu kuma ba a sa mana ranar da za a karantar da mu? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sa musu rana suka zo ya karantar da su. Wannan gaskiya ne, don manzon Allah annabin kowa da kowa ne. Wannan kenan. Na biyu, a duk ibadun da Allah maɗaukaki ya ce mu yi, babu ibada mafi girma da mahimmanci kamar sallah. Wannan ibadar da muke yi na azumi, Allah ne ya ce a yi, amma da kansa kuma cin ƙur'anin sai ya ce wa alal ladina yudiqunahu fidyatun ta'amu masakin ko da'amu miskin, gwargwadon sabanin karatu. Amma yudiqunahu, malamai sun ce ana nufin wa alal ladina la yudiqunahu ne, ana kaddara lam alif a gurin, wanda ba zai iya azumi ba, kamar tsoho wanda ya kai shekaru masu yawa, kaga ba a tunanin cewa wai zai warke, kaga shi nasa ba na warkewa ba ne. Haka na marar lafiya wanda shi rashin lafiya ne na zahiri, ko da yaro ne, amma ba a, ko da ke ba za a ce ba a sa rai ba, tun da lamarin na Allah ne, kamar da ya kai wani matakin da ana ga watakila dan ana iya kaiwa wannan mataki ko sai Allah ce fidiyatun ta'amu masakin, to a ciyar da miskinai kada su yi azumi. Wannan ni da kai da muke lafiya kalau kuma, faman kana minkum maridan aw ala safarin, shi ma fa'iddatun min ayyamin ukhra. Mu masu lafiya fa, in za ka yi tafiya, za ka yi bulaguro ko jinya ta kama ka, to ka aje azumi. Amma sallah a wani hali aka ce ka aje sallah? Hatta kana gurin yaƙi, ga abokan gaba a gabanka, ana harbi kana harbawa, Allah bai ce ka taka da sallah ba, wato ka daina sallah ba, amma abin da ya ce ka yi raka'a biyu, ma'ana a takaita yawan, amma dai ba a ɗauke maka duka ba. Kai Allah ce in kun tsori da fafar jalan aure ku bana, ko akan gudu kai sallar, za ka yi gudu, kana gudu amma kana cewa na yi kabbara harama, na yi ruku'i, na yi sujada, ina zaman tahiya, assalamu alaikum, kuma gudu kake fa, ba maganan kallon alƙibla ko kana kallon yamma ko kudu, sallah ta yi, saboda yanayin da kake ciki ne ya kawo haka. Amma fa'izat ma'anantum fa aqimus sala, in aka samu nutsuwa, wancan lamari na yaƙi ya ƙare, an dawo gida kuma, to sai a yi sallah cikin nutsuwa, sai an kalli alƙibla, nan ne dukkanin sharruɗa suke zuwa. Allah sa ana fahimta ta. To hatta wannan sallar da ba a ɗauke ma kowa ba, zamanin manzon Allah maza da mata ake yin ta. Maza da mata ake yin sallah zamanin manzon Allah masallaci ɗaya.
Akwai hadisin da manzon Allah ya ce khairu sufufin rijali awwaluha, mafi alkhairin sahun maza shine sahun gaba. Shi yasa kaga kowa na kokowar samun sahun gaba, amma wannan a maza ne kadai. Wa sharruha akhiruha, mafi sharrin sahun maza sahun ƙarshe. Kun san me yasa? Saboda ya ce liye liye ne minkum ulul ahlami wan nuha thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Dattawa suna sahun gaba, sai mabiya bayan su suna bayan su, ma'ana wanda ba su dan kai su shekaru ba suna bayan su, wanda ba su dan kai su shekaru ba suna baya, har za a zo sahun ƙarshe a maza sahun yara ne. Kaga su ko ba kowa ma zai nutsu akan sallar ba. Shi yasa annabi ya ce mafi alherin sahu sahun na maza sahun gaba. A mata kuma wa khairu sufufin rijali akhiruha, mafi alherin sahun mata sahun baya. Saboda maza sun faro daga manya an kare daga yara ƙanana, su kuma mata za su fara daga yara ƙanana za su kare daga manya. Kun bayyana magana? Yara ƙanana su ne a gaba, wanda suka ɗan fi su girma suna ɗan bayansu, sun ɗan fi su suna bayansu, sun ɗan fi su suna bayansu, har a zo sahun 'yan mata, har a zo sahun manyan dattawan mata su ne a ƙarshe. Sai ce to sahun mata na baya shine mafi alkhairi, saboda me? Masu hankalin a can suke. Na gaba shine mafi sharri, saboda me? Marasa hankalin waɗanda za su iya yin wasan a nan suke. Imamu Bukhari ya rawaita hadisi na 578. Imamu Malik ya rawaita hadisi na 4. Kaga ba sai an je da nesa ba ko? Daga Amratu binta Abdurrahman, daga Nana Aisha Ummul Mu'minin, tace mata sukan yi sallah tare da manzon Allah har sallah asuba, har asuba. In aka kare sallah fayansarifun nisa'u mutalaffi'atun bi murudihinna ma yu'rafna min al-ghalasi. Har a gama sallah mata su juyo, ba a ma gane cewa mata ne saboda duhu. Muwadda, Bukhari, Muslim, Abu Dauda duk sun rawaci hadisin. Wannan fa a sahun sallah kenan. Ba sahun sallah ba, fagen daga gurin yaki, kaga guri ne na tashin hankali. Shi ma yaƙin da ake zamanin manzon Allah dukkansa da mata ake yinsa. Ba a taɓa yaƙi guda ɗaya wanda babu mata ba in ka cire yaƙin Badar. In manzon Allah ya halarci yaƙin to da mata aka ji. Yaƙin Badar ne ba a je da mata ba, saboda shi ba yaƙi aka fita yi ba. Allah ya ce wa idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra zati shawkati takunu lakum. Ba yaƙi aka je yi ba. Don haka ma duk wanda bai je Badar ba ba a yi masa fada dan ba a je da ne yaƙi ba. Amma ga Ummu Imara Nusaibat bintu Ka'abin kenan, wanda wata Ummu Imara ko Ummu Ammar, a wannan littafi na Rijalun wa Nisa'un Haular Rasul, ita ce mace ta huɗu da aka yi tarihinta. Ranar da Malam Ismail na tashar Tifa, wancan Malam Ismail Liman, kasancewa na yi karatu gabansa, ranar da ya min tarihinta ban yi aure ba. A ranar a gabansa na ce in na yi aure sai na yi mata takwara insha Allah, saboda abin da ta yi. Ranar ina dawowa matar babana ta haihu, na sa mata takwara, na sa Nusaiba. To amma alkawarin da na yi shine in ni na haihu, don haka na fasara a matsayin alkawarin bai cika ba. Da na yi aure na samu ɗa na ɗaya, na biyu na samu mace na sa Nusaiba. Kai Alhaji Ali ka sani Nusaiba na guda biyu, ɗaya ƙanwa ɗaya ya, saboda shika wancan alkawarin. Ga abin da Imamul Waƙidi ya ce faɗa game da ita, ya ce shahidat Uhudan, ta halarci yaƙin Uhudu ma'a zawjiha Ghadiyya ibn Amr, tare da mijinta mai suna Ghadiyya ibn Amr, ma'a waladaiha da 'ya'yanta biyu.
Kharajat tasqi, ta fita tana shayar da mutane ruwa, wa ma'aha shan qirbatin, tare da ita akwai salka wadda cikinta akwai ruwa. Wa qatalat, kuma ta yi yaƙi, ta ɗau takobi ta yi yaƙi kamar da kowanne namiji yake yi. Al'amarinta ma bai bani sha'awa ba har san da ta yi karo da wani kafiri a ranar Uhudu. Ga musulmi da rigar yaƙi a jikinsa, ga kafiri, musulmin sai zai juya ya gudu. Sai ta ce masa, in ba za ka iya ba, ba ni rigar yaƙin sulken. Ta gaya wa mijin haka, in ba za ka iya ba, ba ni rigar. Shi kuma sai ba da mu wala, sai ya cire rigar yaƙin ya je kuma da kuma ya zura a guje. Ita kuma ta sa rigar ta tinkari kafirin ta kashe shi. Sai manzon Allah ke ce mata, wa man yudiqu ma tudiqina ya Umma Imara, waye zai iya irin abin da kika iya yake Umma Imara? Wannan al'amarin shi yafi ɗaukan hankali na in ce sai na yi mata takwara. Amma mahallin shahidi dai, har fagen daga da su ake zuwa. Bare da muka fara karatu a nan, na kawo littafin Irshadul Ikhwan ila Ahkami Khurujin Niswan na Sheikh Usmanu Dan Fodiyo. Ya faɗi gurare 12, mun karanta ana ko Malam Musa ka tuna, wanda ya halatta mace ta fita ta je da kanta, gurare 12. Me yasa Dan Fodiyo ya rubuta Irshadul Ikhwan? Saboda abin da mutanen mu suka gino akai wadda ba addini ba ne. An ce wai mace fita uku take da shi. Fita ta farko daga cikin mahaifiyarta zuwa duniya, ta yi fita ta farko. Fita ta biyu daga gidansu zuwa gidan miji. Fita ta uku daga gidan mijinta zuwa kabari. Fita uku kenan rak. Sai muka yi tambaya, mu kuma muke cewa, to in mijin ya sake ta kuma ya za a yi? Za ta ci gaba da zama a gidan? In mijin ya mutu, za ta zauna gidan saboda kar a samu ƙarin fita? Ko kuma kai da za ka aure ta za ka je gidan wannan gidan? Ko ba fahimce ne ba? Wannan ba shari'a ba ne, ba shari'a ba ne. Wannan sun wuce gona da iri. A kansu Ɗan Fodo ya rubuta ɓangare na ɗaya, ɓangare na biyu kuma akan masu barin matan kawai saki ba ƙaidi, ko ina ta ga dama ta je. Waɗancan sun yi ifraɗi, sun wuce gona da iri, waɗannan kuma sun yi tafriɗi, sun yi sakaci. Ɗan Fodiyo sai rubuta Irshadul Ikhwan ila Ahkami Khurujin Niswan. Ana kafa hujja da faɗin Allah cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Mata ku tabbata a gidajenku, wala tabarrajna, wai ta ce kar ku rinka fita. Kai ka taba ga matar da ba ta fita? Ka tambayi malaman lugar Larabci me ma'anan at-tabarruju. Ma'anan at-tabarruj shine al-khuruj bizina, mace ta fita da ado, shine ma'anan at-tabarruj. Kar ta fita da ado, tabarrujal jahiliyyatil ula, irin tabarrujin da jahiliyyan farko suke yi, shine kadai abin da aya ta ce. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba da Nana Aisha aka je yaƙin Bal Mustaliki ba, har aka yi mata sharin tayi zina? Ba da ita aka je yaƙin ba? Dan in ba da ita aka je yaƙin ba, ta ya za a mata shari? Da ita aka je. Kuma ba ita kadai aka je yaki da ita ba, sauran mata duk sanda annabi zai fita sai yayi kuri'a tsakanin mata, wacce ta ci kuri'ar da ita za a fita. Haka sauran sahabbai su ma suke. Gayatu abin da malamai suka faɗa game da fitan mata zuwa makaranta, magana ta ilimi shine mace ta je makaranta ta koyo ilimi, in fardu ainin ne, hukuncin tsarki, haila, biki, alwala, sallah, azumi, wanda wani baya ɗauke ma wani, to an ce ko izinin mijinta kar ta tambaya in dai baya koya mata. In baya koya mata wannan, ko izinin sa kar ta tambaya. Zai hana ta mutuwa? Mijin zai hana ta mutuwa? In an je ana mata tambayoyi, zai je ya bata satar amsa?
Yana gurin za a yi mata tambayoyi. To in fardu ainin ne, ko ya hana ko bai hana ba, ta fita. Wancan hadisi na cewa ayyu mamra'atin kharajat min baiti zawjiha, matan duk da ta bar gidan mijinta babu izinin sa, to la'anat hal mala'ikatu hatta tarji'a, ba zai shafe ta ba, la min qaribin wala min ba'idin. Saboda koyan ibadan wajibi ne, Allah ya koya mata, ba wanda zai ɗauke mata. Amma in ilimin da za ta fita ta koyo fardu kifaya ne, ba fardu ayin ba, ta san wancan fardu ayin din fardu kifaya take nema, to wannan kuma sai mijinta ya yarda. In bai yarda ba, in ta fita ko wancan hadisi zai yi aiki kanta. Allah ya sa jama'a suna fahimta. Ba iya wannan ba, wannan a janibin shari'a ne. Yanzu don Allah, kamar ni na sha gani, na san kuma watakila kun gani, idan ana suna, mata hatta bar ma suke ɗaukowa su shimfiɗa a ƙofar gida, suna cin tuwo, su yi maciya irin na maza. Idan ka shiga kasuwa, akwai layin da yadda ka san dan mata aka yi shi. Ranar siyasa mata ne ke yin layi a layin jefa kuri'a, yankan kati da tantancewa da jefa kuri'a. Ana rabon tamowa, wannan abincin da mai abin kuni markaɗen gyaɗa, mata ne ke yin layi. Duka ba ku hana su ba, duka ba ku hana su ba. Ana kawo shubuhar Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ina son jama'a ku fahimta. Wani malami, malam dan bani minti 2 zan kala shi. Sheikh Muhammad Al-Kanemi shine asalin Alkanemi wanda ake ce masa Alkanemi na Maiduguri. Ya dawo daga Misra, su bare-bare ne, Shehu Usmanu kuma Fulani ne. Sai aka ba shi labarin cewa mata suna ziyartar gurin karatun Shehu Usmanu. Sai ya ɗau takarda ya yi rubutu, waƙoƙi ne ya tura wa ɗan Fodiyo. Abinda yake cewa: a yabna Fodiyo, ƙun fa'anzir ƙulil juhala la'allahum yafqahuna ad-dina wad-duna, famna ziyarata niswanin liwa'azika iz khaladur rijali biniswanin kafashina, la taf'alan ma yu'addi lil ma'ayib iz lam ya'mur Allahu aiban kana yu'zina. Dan Fodiyo, ka tashi kai wa'azi yadda kake, Allah saka da alheri, amma ka hana mata zuwa gurin wa'azinka, domin cakuduwan tsakanin maza da mata haramun ne. Dan Fodiyo sai ce ba zan ma iya bashi amsa ba ne. Ina Abdullahi Gwandu, kai ka bashi amsa. Abdullahi Gwandu ya rubuta ya ce: alaika minna tahiyyatun mubarakatun shamimna miskan wasikan man yulaquna, nasata juhudaka lakin laita ta'azuruna, wa qulta subhanaka hadha kana buhtana, inna ash-shayatina in ja'u li majlisina hum man yabthuna su'al qawli duguyana, lasna nukhalidu bin niswani kaifa waza kunna nu'allimuhum dinan wa tibyana. Yace masa kayi nasiha ƙwarai, Allah saka ma da alheri, amma ya kamata kai mana uzuri. Labari fa aka kai maka, aka cin muna shakuduwa tsakanin maza da mata, ba kai ka gani ba. Kai kana Maiduguri, mu muna Sokoto. Ba ma cakuduwa tsakanin maza da mata, maza suna gefe, mata na gefe. Ta ya za mu cakuɗa alhalin kunna nu'allimuhum dinan, mu ne fa masu koya musu addinin? Sannan ya ce kai, to kuma mu kaddara cewa muna cakuɗa maza da matan, ji Dan Fodiyo, mu kaddara cewa muna haɗa maza da matan, izirtikafu akhaffu darari qad hataman yukaffiru al-jahala in za kana isyana. In ma muna haɗa maza da matan bisa kaddarawa wadda ba a yi, to kuma da zaman su da jahilci bai san bautar Allah ba, da haɗa maza da matan wanne yafi sauƙi? Wancan ba san Allah ba, wannan kuma za ta san Allah amma tana sabo. Muƙaddara haka ne, wanne yafi sauƙi? Ba an ce jahili wato ya shekarar 1000 yana ibada, malami baccin malami ya fi shi ba? To don haka ina abin da nake ƙoƙarin na ce muku shine, In an ce mata su je gurin karatu, kar wani ya fassara mu da maganar izala. Mu ba izala muke ba, ba ma izala. Mu muna addinin musulunci ne bisa sunnar Manzon Allah da muka fahimta. Wanda ya fara asasa makarantar mata a Kano, Sheikh Nasiru Kabara ne, shine jagorar Qadiriyya ta Afirka duka. A lokacin babu izala a duniya. Sanda malam ya kafa makarantar mata zuwa yau, a sanadiyyar nasa ba su gaza guda 140 ba. A rashin karantarwan, na ji da kunne na irin mata masu karantarwa a gidan nan, tana koyar da mata wai in za ku ɗebi ruwan alwala ku ce badin badin badin, za mu ɗura ruwan alwala. Duk in ka ji an ce badin badin badin, a matan da suke ake koya musu wannan, babu matar ɗan izala ko ɗaya, babu matar ɗan salafiya ko ɗaya, babu matar ɗan shi'a ko ɗaya. A cikin 'yan ɗariƙanmu ya ƙare, saboda su ne ba sa zuwa makaranta. Za ka hana zuwa makarantar, amma kuma ba za ka koya musu a gida ba. Ka kawo yaro almadiri wai ya shiga ne koya mata a gida. Almadirin shi me ya sani? Shi almadirin kuma muƙaddara almadirin ya sani, ya shiga ya koya mata shi da ita a ɗaki, wanne ne ya fi kusa da hallaka sama da su zo su yi a cikin jama'a? Shi da ita a ɗaki, wa san me zai faru? Ni an taɓa ɗauka ta irin wannan karatun korwa a ɗakin. A ƙawa'idi karatun namu ya zo ya tike, na kasa yin gaba, na kasa yin baya. Na ce wa magibu hashafata baligin, ɓuyan alhashafa fi farjin, na ce mata a cikin kafa. Ta ce min, to me alhashafan? In ce dai wani abu ne dai shi gashi nan, na kasa gane alhashafa. To kafa ɗin me kafan? Shi ma na kasa bayanin shi. Daga ƙarshe dai na ce mata ina dawowa, zan je in yi tambaya. Har yau ban dawo ba, shekara wajen 20 har yau ban dawo ba. Ina gan ko malamin na baya nan ne, ban same shi ba. Ban san me zan ce mata ba. Ta ka ce mata ɓuyan kan kaciya a gaban mace, za ka ba da haka? To in faɗan akwai muni a cikin jama'a, za ka iya faɗa, ya fi sauƙi sama da in kai da ita ne, shaiɗan zai zo. La ya kalu wannan rajulun bimra'atin illa. To ka ji fa ba zo ma haramin kai da ita. To Allah ya samu dashi. Wa'anda muka riƙe su kaman sauran alarammomi da suka zo domin zaman da za su yi, da Allah su yi haƙuri. Ni ban san da zaman da za ku yi ba, ban san da zaman da za ku yi ba. Ni na tsara bayanai na ya dama a cikin tafsiri na, ban san cewa za ku yi zama ba. Da haka ku yi haƙuri, bayanan nan ba don ku na yi ba, na yi bayanan ne saboda waɗanda muke tafsiri da su. Zaman ku ne ya dace da bayanin kawai. Kuma malaman usulul fiqhu sun ce la yahillu ta'khirul bayani an waqatil haja, haramun ne a jinkirta bayani daga lokacin da ake da buƙatar bayani. Wannan yasa tun da dama na yi niyyar isarwa, na ce bara na isar. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan masallaci wanda ya gina shi Sanata Muhammad Hassan Dambu, da waɗanda suke kula da masallacin tun daga farko, malaminmu a Sheikh Muhammadu Mai Dogon Gemu rahimahullah, da Malam Sule Zaki rahimahullah, da sauran waɗanda muka rasa daga limamai da 'yan agaji kamar Abdurrahman ɗan agaji. Ina jin shi zan iya tunowa dai a waɗanda muka rasa shine ko? To Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya yafe musu. Waɗanda suke kula da masallacin a yanzu, kama daga liman na yanzu, ciyaman kwamitin koli Alhaji Haruna Gamarim, da sauran kwamitin Supreme Committee, da sauran kwamitoci ƙanana ƙanana, da 'yan agaji irin su komanda, wadda ko da yaushe sallar Juma'a, khamsu salawat, tarawihi da ake, tahajjud da ake, tafsirin da ake, duka komanda ko da yaushe yana nan. Allah ya saka masa da sauran 'yan agajinsu da alkhairi. Sannan Malam Musa Suleiman, wadda ko da yaushe yana tsayuwa, ya bar sana'arsa, ya bar komai, ya zo a yi, ya shirya kuɗinsa, ya bayar da lokacinsa, wani lokaci ma har da 'ya'yansa. To Allah ya saka masa da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Mai wa Annabi salati mallima amana addu'a. Wannan zai isa ne?